Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. A Najeriya, 'yan bindiga sun kuɓutar da fursunoni fiye da 200 daga wani gidan gyara halinka a jihar Kogi, sannan a Zamfara kuma an kuɓutar da ɗaliban makarantar sakandaren Kayar Maradun da aka sace a kwanakin baya. An samu shaidar da ke nuni da cewa ɗaya daga cikin manyan kamfanonin Birtaniya ya baiwa tsohon shugaban Zimbabwe Robert Mugabe cin hanci. Jami'ai a jihar Kogi a Najeriya sun ce fursunoni 240 ne suka tsere daga gidan gyara halinka da aka yi tsare da su bayan harin da wasu 'yan bindiga suka kai wa gidan a jiya Lahadi. Hukumar da ke kula da gidajen yari hali ta Najeriya ta ce wasu 'yan bindiga masu yawa ne suka afka wa kurkukun kuma suka yi musayar wuta sosai da jami'an tsaron da ke gadin wajen. Ga rahoton Saliya Adamu daga Abuja.
Akalla dai akwai fursunoni 294 a gidan gyara halin naka da ke kan titin Kaba zuwa Lokoja a jihar ta Kogi. Tun da farko sai da 'yan bindigan suka kai hari kan wani shingen binciken ababen hawa da ke da nisan mita 50 da ƙofar shiga gidan yarin kamun suka isa inda yake. Kuma rahotanni daga kafafen yada labarai a yankin na cewa sun kashe sojoji biyu. Wani jami'i a gidan yarin ya shaida wa BBC cewa maharan sun kutsa ciki ne bayan samun galaba kan jami'ai da ke tsaron ƙofar mashigar gidan yarin, sannan suka saki dukkan fursunoni da ke cikinsa. Ita kuwa rundunar 'yan sanda da ke jihar ta Kogi ta ce ta baza jami'anta da zummar kamo fursunoni da suka tsere da kuma su maharan. Wannan dai shine babban hari na uku da aka kai kan wato gidajen gyara halinka a jihar ta Kogi a shekarun baya-bayan nan. Ko da a shekarar 2014 ma wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun kaddamar da hari kan gidan yarin inda suka saki fursunoni 144. A wani labarin kuma na daban daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, rahotanni na bayyana cewa 'yan bindiga sun sako kusan 70 daga cikin ɗalibai 75 da aka sace a farkon wannan watan a makarantar sakandare ta Maradun yayin da suke rubuta jarrabawa. Hukumomi dai ba su ce an biya ko kuma ba a biya kuɗin fansa ba kamun aka sako waɗannan ɗaliban. A wani bidiyo da BBC ta kalla, an ga gwamnan Zamfara Bello Matawalle na ganawa da wasu daga cikin ɗaliban. Har ila yau bidiyon ya nuna wasu daga cikin ɗaliban da aka sako mata, wato suna cewa 'yan bindigan sun yi barazanar kashe su yayin da suke tsare. To sai dai kuma sakin ɗaliban na zuwa ne biyo bayan lugudan wuta da jami'an tsaron Najeriya ke yi kan 'yan bindiga a wasu jihohin arewa maso yammacin Najeriya da kuma rufe wasu daga cikin kasuwanni da ke ci mako-mako a jihar ta Zamfara da hukumomi suka yi. Salihu Adamu Usman, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shugaban Nijar Muhammadu Bazoum ya ziyarci wasu ƙauyuka a Anzuru, wani yanki a kudu maso yammacin ƙasar da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Shugaban ya sake tabbatarwa da manoman yankin waɗanda suka daina zuwa gonakinsu sakamakon hare-haren da ake kai musu cewa yana ƙoƙarin dawo da tsaro a yankin da ke kusa da iyakar Mali, wanda ya ce ta nan ne 'yan bindigar ke shigowa.
Vous nous avez demandé d'améliorer le maillage, la façon d'occuper le territoire.
Kun nemi da mu inganta tsaron ƙasa, na kuma ji kokenku. Amma abin da zan faɗa muku shine, abu mafi muhimmanci shine za mu daƙile lamarin daga tushensa ta hanyar tunkarar lamarin garin Inates fiye da yadda muka yi a baya. Za mu rufe ƙofar da 'yan ta'adda ke amfani da ita wajen shigowa nan.
Fermer la porte par laquelle les terroristes viennent ici.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce hare-haren da mayaƙan da ke ikirarin yin jihadi ke kaiwa a yammacin Nijar ya yi matuƙar taɓarɓarewa tun farkon bana, inda ake ƙara kaiwa yara hari. Rahotanni sun ce rikicin da yankin Tilaberi na yin mummunan tasiri, sannan ƙungiyar ta zargi jami'an tsaron Nijar da gazawa wajen kare fararen hula da kuma aikata wata ta'asar da kansu. Hukumomi a gundumar Kilifi a ƙasar Kenya kuwa sun ce mutum guda ya rasa ransa, sannan wasu mutum 20 na kwance asibiti sakamakon wato saboda larurori da ke da alaƙa da yunwa sakamakon matsalar farin da ake fuskanta a yankin. Shugaba Kenyatta ya ayyana farin a matsayin wani bala'i na duk ƙasa.
Wata uwa mai 'ya'ya takwas ta faɗa BBC cewa tana baiwa yaranta ganye ne domin kawai su samu su rayu. Wani binciken BBC da ya bankaɗo shaidar da ke nuna cewa ɗaya daga cikin manyan kamfanonin Birtaniya ya baiwa tsohon shugaban ƙasar Zimbabwe marigayi Robert Mugabe cin hanci. Ana kuma zargin kamfanin na British American Tobacco da bayar da cin hanci da kuma amfani da haramtattun hanyoyin tattara bayanan sirri don ɓata abokan gasarsa Afirka ta Kudu. Sai dai kamfanin na BAT ya ce ya dukufa wajen tabbatar da ƙa'idojin aiki mafi dacewa da kuma yin aiki ba tare da rufa-rufa ba a duk inda yake gudanar da harkokinsa. Ga Ahmad Abba Abdullahi da fassarar rahoton Richard Gilton.
Waɗannan dazuzzukan Mahiking kenan a yankin karkarar Afirka ta Kudu. Peter Snyders yana zaune ne a nan yanzu. To amma a da yana wata rayuwa ta daban. Yana keta doka don taimakawa kamfanin sigari na British American Tobacco wajen yi wa abokan gogayar kasuwancinsa zagon ƙasa.
Sun ce dole mu saurari zantuttukan da suke yi ta waya a asirce, mu kuma sa ido a kan kai kawansu da manyan motocinsu, mu san inda suke kai kayayyakinsu.
Ko BAT ya san kuna yin hakan?
Shi ke ba mu kuɗi don mu yi hakan.
BAT na ɗaya daga cikin kamfanoni 10 mafiya girma a Burtaniya. A bara ya samu ribar da ta kusa kai fam biliyan 10. To amma aikace-aikacensa a kudancin Afirka na tattare da cin hanci da rashawa. BAT na ikirarin taimakawa gwamnatin Afirka ta Kudu wajen yaƙi da sigari na bayan fage. To amma shaidunmu sun nuna ƙarar cewa yana amfani da kamfanonin tsaro wajen yi wa kishiyoyinsa yankan baya ta hanyar ba da toshiya da sauraron hirarraki ta waya a asirce.
BAT in
Koreshin BAT a Afirka ta Kudu ya san kuna waɗannan abubuwan?
Suna halartar tarukan shugabanni, nan kuma ne ake tsara aiwatar da su.
Ko watakila sun zaci yin hakan bai saba wa doka ba, ba su fahimci hakan ba.
A'a, a'a, ko kaɗan, ko kaɗan.
Sun san cewa yin hakan ya keta doka?
Haka ne.
BBC ta yi aiki tare da ofishin 'yan jarida mai binciken kwakwaf da kuma jami'ar Bath da ke Ingila, inda ta zanta da mutane da yawa masu masaniya kan lamarin, ta kuma sami dubban takardun da aka tsegunta. Sun bankaɗo wani lamari mai ban mamaki da ya faru a Zimbabwe. An kama wasu mambobi uku na wani kamfani da ke aiki a madadin BAT bisa zargin leƙen asiri. Takardun sun nuna cewa jami'an Zimbabwe sun nemi a biya jam'iyyar Mr. Mugabe dala 300,000 zuwa 500,000 na Amurka don a yi watsi da zargin. Kenan a ba mai mulkin kama karya cin hanci. Takardun ba su nuna cewa an biya toshiyar ba, to amma an saki mutanen. An tura wannan mutumin don sasantawa da BAT. Dole su biya domin su samu abin da suke so, da sako waɗannan mutanen uku.
Lallai kam yarjejeniyar da aka yi kenan.
Ko akwai yiwuwar cewa bayan an yi ganawar an kulla ƙawance hakan ya sa sun sami abin da suke so ba tare da sun biya ko sisi ba?
Absolutely not.
Ko kaɗan, wannan almara ce.
Kenan dai kana samun abin da kake so ne bayan ka biya kuɗi?
And only
Eh, bayan ka biya kuɗi kawai.
Yayin da BBC ta tuntuɓe shi, kamfanin BAT bai musanta cewa ya ba mai mulkin kama karya cin hanci ba. Ya ce ya yi watsi da babban murya da yadda aka bayyana ɗabi'arsa, kuma ya ƙoƙarin yaƙi da cinikin bayan fage ne da zumar taimakawa hukumomi masu tilasta bin doka. Ya ce zarge-zargen ba sabon abu ba ne, kuma ya bada cikakken haɗin kai ga ofishi mai bincike kan aikata mummunar zamba wadda ta haɗa da zarge-zarge masu alaƙa da Afirka ta Kudu, kuma babu wani matakin da aka ɗauka daga ƙarshe. Aikace-aikacen da BBC ta bankaɗo sun nuna cewa BAT na keta dokokin Birtaniya ta hanyar yi wa abokan gogayyar cinikayyarsa zagon ƙasa akai-akai. Kamfanin na sayar da sigari ne ko ta halin ƙaƙa.
To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.